Min Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wi'a'aini min ilmin, ya ce na haddace jaka biyu na ilimi a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yace amma ahaduhuma, amma kaga ɗaya daga ilimin nan guda biyu, ya ce faqad basastuhu lakum, na yaɗa shi, na wawwatsa ma mutane, kowa ya ji ya sani. Yace wa ammal ahara, ya ce amma kun ga ɗayan, ya ce law qultu bihi, ya ce da zan faɗe shi, laqata'tum minni hadha al, ya ce da wallahi da sai kun yanka wannan maƙogwaron nawa, saboda tsaban ganin girman ilimin za ku ce wannan ba daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ba. Shi yasa al-Imam Ali karramallahu wajhahu shi ma zaka ji yana faɗa mana cewa ya rubba jauhali ilmin law abu hubi sana walasta halla rijalun muslimuna dami yarawna aqbaha ma yatunahu hasana. Yake cewa kai, ya mamakin girman wani irin jauharin ilimi wanda yake lau abuhu bihi, da zan faɗa wa mutane wannan ilimin, ya ce laƙila li, da an ce mini anta min man ya'budul wasana, kai ma ka fara bautan gunki ne. Sai yake cewa walasta halla rijalun muslimuna dami, kuma wallahi da waɗansu mazaje musulmai su ne za su ce jini na ya halasta, yarawna aqbaha ma yatunahu hasana, ya ce suna ganin mafi munin abin da suka aikata a matsayin abu ne mai kyau. Saboda haka wannan duka yana daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da manzon Allah, kuma ya riƙe alƙawari a kansa cewa ya faɗa ma wasu ne daga cikin al'ummarsa, a keɓance su da shi. Na'am, sai Maulan Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa mana cewa qala al-Fakhr ar-Razi, ya ar-Razi wanda ake ce mishi Haqibur Rai, inda tafsiri qaulihi ta'ala, a wajen in lokacin da yake fassara faɗin Allah subhanahu wa ta'ala tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din, cewa waɗancanan ka manzanni duka da muka ambata, da su Annabi Musa da su annabin Allah Yahaya da Isa da sauran, wato tsakanin dai su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da annabawa duka da ya faɗi a farkon suratul Baqara, yake cewa faddalna ba'dahum ala ba'din, mun fifita shashin su akan shashi, wato wani annabin ya fi wani annabin. Ya ce kuma warafa ba'dahum darajat, sannan kuma har wa yau dai Allah subhanahu wa ta'ala ya wato ɗaukaka shashin su ta wajen martabobi da darajoji. To ya ce yake cewa to ya ce al'umman manzon Allah gabaki ɗaya an yi ijma'i na malamai, babu saɓani, ala anna ba'd al-anbiya'i, cewa shashin annabawa afdalu min ba'd, sun fi shashi, wato wani ya fi wani, wato ma'ana kamar yadda Allah ya faɗa mana ga yanan faddalna ba'dahum ala ba'din. To malamai duka gabaki ɗaya sun yi ijma'i akan cewa eh, lallai akwai annabin da ya fi wani annabi. To sannan har wa yau kuma suka yi ijma'i ala anna Muhammadan, bisa cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam afdalu min al-kulli, ya fi kowa da kowa da kowa da kowa a cikin wato annabawan Allah da manzanni gabaki ɗaya. Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya yi halittu, ya yi sama, ya yi ƙasai, ya yi sama, ya yi ƙasa, bayan ya yi sama ya yi ƙasa, ya yi kuma halittu ga su nan da dabbobi, amma gabaki ɗaya a cikin halittun wanda Allah ya fi so ya fifita su, bayan ya fifita ‘'ya'yan Adam, sannan har wa yau Allah subhanahu wa ta'ala a cikinsu ya zaɓi wasu wanda ake ce musu annabawa, a cikin annabawa ya zaɓi wasu wanda ake ce musu manzanni, a cikin kuma manzanni har wa yau Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara zaɓin waɗansu mutum biyar wanda ake ce da su ulul azmi minar rusul. To wannan dukansu gabaki ɗaya a cikin wannan abin Allah gabaki ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi su, ya fi su daraja, ya fi su iko a wajen Allah. Ya ce qala wa yadullu alaihi wujuhun, ya ce akwai fusaku wanda suke wato nuni, suke ba da hujja akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yake da dukkan wato annabawa. Na farko dai qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ya rasulullahi ba aiko ka ba sai dan ka zamto rahama wato ga talikai gabaki ɗaya. To kuwa tunda aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamto shine wato rahama ga talikai gabaki ɗaya, kaga ya zamto wajibi kenan a ce manzon Allah ya zamto shine ya fi su. Domin kuwa idan aka ce ba za ka samu abu kaza ba, kamar wani abu wanda mutane wato kowa yake son shi, yake mararin shi, kowa abin da yake nema kenan, sai aka ce wannan abun ba za ka same shi ba sai ka je wajen wani. To kaga ashe hakan yana nufin cewa wannan mutumin ya fi ka ne, shi yasa aka ce dole sai ka je wajensa. To shi kuwa al'alam ɗin nan shine malamai suke cewa shine duk abin da ba Allah ba ya shiga ƙarƙashin wannan kalma na al'alam, wato da mutum da aljai.